نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammad Buda Tsaki da ke unguwar Hausari a kan titin Ahmadu Bello a birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. A yau Asabar, muna 16 ga watan Jumada Akhar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan 12, shekara ta 2023. Muna dai cikin littafin da ke magana akan at-talaq wal li'an an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi akan babi na 20, babu ma ja fi kafaratu zihar. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في كفارة الزهار. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا هارون قال حدثنا هارون بن إسماعيل الخزاز قال حدثنا علي بن المبارك قال حدثنا يحيى بن أبي كثير قال حدثنا أبو سلمة ومحمد بن عبد الرحمن بن ثوبان أن سلمان بن صخر الأنصاري أحد بني بياضة جعل امرأته عليه كظهر أمه حتى يمضي رمضان، فلما مضى نصف من رمضان وقع عليها ليلا، فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعتق رقبة. قال: لا أجدها. قال: فصم شهرين متتابعين. قال: لا أستطيع. قال: أطعم 60 مسكينا. قال: لا أجد. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لفروة بن عمرو: أعطه ذلك الأرق، وهو مكتل يأخذ 15 صاعا أو 16 صاعا، إطعام 60 مسكينا. قال: هذا حديث حسن. يقال سلمان بن صخر ويقال سلمة بن صخر البياضي. والعمل على هذا الحديث عند أهل العلم في كفارة الظهار.
Ba ma ja fi kafaratu zihar, babin da zai magana akan wanda ya yi wa iyalin shi zihari, matar shi, to menene kafara wannan zihari din? قال أبو عيسى: حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا هارون بن إسماعيل الخزار قال حدثنا علي بن مبارك قال حدثنا يحيى بن أبي كثير قال حدثنا أبو سلمة ومحمد بن عبد الرحمن بن ثوبان أن سلمان بن الصخر الأنصاري أحد بني بياض جعل امرأته عليه كظهر أمه حتى يمضي رمضان، فلما مدى نصفه. Abu Isa ya kawo wannan hadisin daga wato Abu Salama da Muhammad bin Abdurrahman.
Kissar Salman bin Sakhar al-Ansari, wanda yake ya ce ja'ala imra'atahu alaihi ka zahar ummihi, ya kwatanta mahaifiyarsa, ya kwatanta matarsa da bayan mahaifiyarsa. Ya ce anti ka zahari ummi, bayanki kamar bayan mahaifiyata ne. Mana in yana halatta in hau bayan mahaifiyata in ji daɗi da shi, to kima yana halatta in hau bayanki in ji daɗi da shi. Galibi a cikin littafin hadisi ko fiƙihu haka lafazin yake zuwa, anti ka zahari ummi. Shi yasa ma aka mai suna zihar, saboda shubbiha bizahar. To malamai suna ƙara ma juna sani cewa in ya ce hannunki kamar na mata ne, ko gabanki kamar na mamata ne, shi ma zihari ne? Ko in ya ce ƙafarki kamar ta ‘yata ce, ko fuskarki kamar ta ƙanwan mahaifiyata ce, shi ma wannan duk ana ɗauka shi matsayin zihari? Malamai suka ce duka in dai mutum ya kwatanta wata muharrama shi mu'abbada, muharrama mu'abbada wadda yake har abada ba aure tsakanin shi da ita. Akwai muharrama mu'akkata ko? Eh? Akwai mata take haramun ce ka aure ta amma na wani lokaci. Kamar wa? Kaman ƙanwar matarka ko yan matarka. Muharramanka ne amma na wani lokaci. In ta rasu kana iya mi? Auren su. In kuka rabu kana iya mi? Auren su. To ba irin su ake magana ba. Wadda yake Bahaushe yana cewa ko ku kaɗai kuka rage duniya ba aure tsakaninku, to irin wannan ake nufi. Abu na biyu shine ya kasance ya yi nufin zihari ɗin. Dama manufarsa don ya haramta matar tashi ne ga kansa, shi sa ya kwatanta ta da ɗaya daga cikin matan da suke muharramansa na har abada. Amma don kana zaune tare da matarka, ta miƙa ƙafafun suka ce kai ƙafafun ki ko sun yi kama da na wance ɗaya ta, wannan ba matsala ba ce ba. Kawai kama ta yau da gobe, ba yana da nufin cewa ya haramta makansa ita ba. Ina fatan an gane. To shine ya ce ina ne? Hatta yamdiya Ramadan. Ya ce bayanki kamar na mahaifiyata ne har sai Ramadan ya wuce. Kaga yanzu ya fito ƙwaro-ƙwaro da me? Abin da yake nufi. Mana in yana halatta in yi kwanci aure da mahaifiyata a wannan watan na Ramadan, to yana halatta in yi kwanci aure da ke. Kaga ya fito ɓaro-ɓaro ga abin da yake. Malamai suka ce wa fihi sihhatu ziharul mu'aqqat. Wannan ya nuna cewa zihari na wucin gadi shi ma ya halatta, kuma shari'a tana abunan da shi. Ko da cewa kai zuwa gobe, to ai dai me faruwa ta faru. To me faru? Falamma mada nisfu min Ramadan waqa alaiha laila. Ko da azumi ya kai rabi, ya dai ta shan toka, har ya hada da bi, sai ji baya iyawa, sai ya kusance ta kwance aure da ita. Yana ganin haka ya faru, fa'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa zakara zalika lahu. Sai ya garzaya da sauri ya je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ka ji abin da ya faru. Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ma i'ti raqaba, je ka iyanta baiwa, je ka iyanta baiwa. Qala la ajiduha, sai ce manzo Allah bana da baiwa. Qala fasum shahraini Mutatabi'aini. Manzo Allah ce to idan azumi ya wuce, ka je ka yi azumin mi sai Ramadan ya wuce, ka je ka yi azumin wata 2 biye da juna. A rawaya da ba ta Tirmizi ba, sai ya ce wa hal asabani ma asabani illa an saumin. Ya ce to aka ya Rasulullahi, wanda bai jure ma wata ɗaya ba na gari duka, to ina ga shi kaɗai ke banci da wata 2. Kar ku manta, wannan mutumin shi ne wanda muka karanta kissa shi satin da ya wuce, wanda yana ba labarin garkan cewa an ba shi abin da ba a ba mafi yawan mazaje ba na wato ƙarfin kusantar mace, har ma ya cire tabarmar kunya ya faɗi haƙiƙanin al'amari. Ya ce abin da ya sa ya yi haka saboda shi mutum ne da in yana tare da iyalin shi suna kwance aure, ko ladan ya yi kiran sallah bai iya janyewa, ko an yi iƙama. To shi yasa sai ya ga me ya kamata ya yi, baiwa kan shi alam na sharaha, ba sai ya kusance ta ba, to bai ko kusantar ta. To kuma shi ne sai abin ya faru, mi ya faru da shi ya kasa. Ƙala la, sai ce mi, ƙala la astati'u, ya ce manzo Allah ba na iya. Ƙala at'im 60 miskina, sai manzo Allah ce to je ka ciyar da miskinai guda 60. Ƙala la ajidu, ya ce manzon Allah ba na da abin da zan ciyar da su. A wata waya sai ya ce wallazi ba'athaka bil haqq, ya ce ya manzon Allah na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, laqad birna lailatana wahshan malana asha'a. Ya ce wala manzon Allah jiya ma da wannan abun ya faru ko abincin dare ban mu ci ba, haka nan muka kwana. To ina magana ce da mutum 60, ko abin da ya san bakin salati babu a gidan nashi, balantana ce da mutum 60. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce li Farwata bin Amr, ya ce Farwa, ya ce eh, ya ce atihi zakal arab, dama an kawo zakka cikin, za a fassara shi, an zuba cikin wani babban, ya za a fassara, masaki babba wanda yake yana ɗaukar daro kaman kwano 15 ko abin da ya kama da wannan. Sai ce aje a bashi. Sai mai ruwa ya ce wa huwa miktalun ya khuzu 15 sa'a, masaki ne ko baho ne wanda yake ɗaukar sa'i 15 au 16 ko 16. To 15 kaga in ka buga zai baka nawa? Kowane huɗu zai baka 60. Sai manzo Allah ya ce to je a je a bashi. It'amu 60 miskina, ay liyat'ama 60 miskina, je ciyar da miskinai guda nawa? To wata rawa sai ce manzo Allah ai ina tsammanin duk garin Madina ba talakan gida irin gidana. Wato wannan dai gobar titi ce go saka sai ya je da abin gidan shi. Shi dai ta mai daɗi go. Ƙala Abu Isa hadha hadisun hasanun, wannan hadisi ne ingantacce, Sheikh Albani ma ya inganta shi. Yuqalu Salmanu bin Sakhar wa yuqalu Salamatu bin Sakhar al-Bayadi. A wata wasu ruwayoyi ana cewa Salman, wata ana cewa Salama, amma dai Salman shi yafi inganci kamar yadda muka ji a hadisin da ya gabata. Mala ce wal amal ala hadha al hadith, malamai suna yin aiki da wannan hadisi inda ahlul ilmi ko fi kafarati zihar, a wurin wato kafara ta zihari.
Cewa wa haka ake yin kafara ta zihari. Wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa da yawa. Abu na farko babba shine la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗora marai komai face abin da ta mallaka take da shi a wurin abin da ya shafi harka ta dukiya. Haka ma abin da ya shafi al'amari na wanda ake da ƙarfi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abu na biyu, wannan yana koyar da mu, yana nuna mana bambance-bambance na mutane, kamar da muka faɗa a wancan satin da ya gabata. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam mataki na farko ya ce mai a'atiq raqaba, ka iyanta baiwa. To nan malamai suka ce wannan baiwa ɗin sai mu'mina ko ba sai mu'mina ba? Yin ba kawo mi ba, ba kawo cewa mu'mina ba. Malamai sun yi saɓani, wasu sun ce wannan mutlak ne muƙayyadun bi ayati maza alƙital. Wasu ka ce wannan cewa a iyanta baiwa ya zo mutlaki ne sake, amma idan muka kalli aya ta mi ta wanda ya kashe, ya kisan kai mu'mini, to za mu ga cewa an ƙayyade da mi wa man qatala mu'minan, a'a, wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. To amma kuma a ciyarwa ta kafaratul yamin sai aka ce mi kafaratul yamin, wanda ya rantsuwa idan zai kafara me aka ce yayi a suratul mujadala, a suratul ma'ida? Zalika kafaratu aymanikum. To ya farkon aya yake? To saboda sai suka ce za a ƙayyade wannan ayar da wa'yancan mi da wa'yancan ayoyi din. To amma wasu malamai ba su sallama ba, suka ce a'a, can za a yi da mu'mina, nan za a yi da kowace iri. Sai suka ce to ai muna da hadisin Mu'awiyah bin Hakam as-Sulami a cikin Sahih Muslim. Mu'awiya ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fatawa cewa ya Rasulullah, gani na zo kafara ta same ni, ga baiwa ina da ita jariya, a tabi jariya matsayin baiwarsa. Ya ce ya Rasulullah, ina iya ‘yanta ta? Manzo Allah bai ce mai komai ba, kawai sai ya ce mata aina Allah? Sai ta ce fis sama. Ce man ana? Ta ce anta Rasulullah. Manzo Allah ce mata ke? Ta ce ina Allah yake? Ta ce Allah yana sama. Ta ce ni waye? Ta ce kai manzon Allah ne. Manzo Allah ce ita ka hafa innaha mu'mina, iyanta ta domin ita mu'mina ce. Kina wannan me yake nunawa? Cewa sai baiwa mu'mina ake mi ake yantawa, ba ko wace irin baiwa ba. Cewa Allah yana sama abu ne da ɗabi'ar mutane haka ta tashi. Da za ka samu mutum can cikin ruga, cikin sabara, inda ba ko makarantar allo, yaro ɗan shekara 10 ko ɗan shekara 15 ko balagagge ko tsoho ɗan shekara 80 ko 90, ko fatiha bai iya ba, ka ce mai ina Allah yake, mi zai ma? Zai nuna masa. Da za ka samu mahaukaci ka ce mai ina Allah, mi zai ce ma? Allah yana sama. To wannan fitira ce Allah ti fataran nasa alaiha, ba abin jayayya ba ne ba.
Kuma ya ce aƙidar dukkanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da suka biyo bayan su da dukkanin malaman musulunci, duk malaman malikiya, wannan ita ce aƙidarsu. Al-malikul as-sagir, waye malikul sagir? Abu Zaid al-Qairawani, malam mai risala, wadda ya rubuta yau sama da shekara 1000 da ta wuce. Duk a littattafan malikiya ba sama da risala wurin fiƙa, wurin tabbacin cewa wannan littafi ne na malikiya mai asali tabbatacce, ba sama da risala, sai dai wanda za su yi kankan da ita. Amma mi malam ya ce a cikin risala? Wa annahu ta'ala fawqa arshihil majidu bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Sai ce alal arshi stawa wa alal mulki ihtawa wa lahul asma'ul husna wa sifatul ula. Sai ce wa annahu ta'ala, ubangiji madaukakin sarki, me fauka arshihil majid, yana saman al'arshin shi mai girma, da ya bi zatihi, da zatinsa. Amma wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, amma iliminsa ya kewaye komi. Sai ce alal arshis tawa, ubangiji ya daidaita akan al'arshi. Wa alal mulki tawa, kuma ubangiji shine ya mallaki komai, yake da ikonsa. Domin yan bid'a suna fassar istawa da istaula, to shi sa sai kawo ma wannan dan kaka ɗauki waccan gurgo fahimtar da suke yi. Saka ba maliki ma ya ce ma yana rigima da Allah yana sama, to wannan jabin dan malikiya ne. Wani iri ne? Jabin dan malikiya ne, ba dan malikiya ƙwarai ne ba. Duk a malaman masabobi huɗu, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, babu malaman da suka yi wa aƙidar ahlus sunna aiki a tarihin duniya irin malaman malikiya. To amma munan ƙasar sai aka ban furu'a ta malikiya, sai aka nisantar da mu daga mi aƙida ta malikiya, sai aka muna aƙida ta ash'ariya. Saboda haka cewa Allah yana sama, wannan wani abu ne da ba ko buƙatar sai an dinga jayayya da shi. Dalilansa ba sa ko ƙirguwa, kuma ko kai ne malam waye baka iya rigima da dalilansa. Allah ya ji ƙanshi Ɗahir Bauchi ba don ya mutu ba, ko shi ya zo yana yin tafsirin subhanallazi asra bi abdihi laylan, sai ce an je da manzon Allah yana sama wurin wa? To an ce bai da makani, to me yasa an ka da shi can? Wai an aiwa ka an yi wa Allah makani. To ai in ma makani ne shi yi wa kansa, ko ba haka ba? Saboda haka wannan dai yana nuna cewa ana kallon wato raƙaba mu'mina, za a iya tabbayewa mu'mina ne ba wai da ba mu'mina ba. Abu na biyu shine ya ce fasum shaharaini mutatabi'aini. Nan malamai suna cewa abin da ya fi na farko shine ka fara daga farkon wata, Disamba ko January, a Muharram ko Safar. Inna iddata shuhur inda Allah suna ashara shaharan fi kitabillahi yawma samawati minha arba'atun hurum. Wannan su ne watanni na musulunci. Sai ka fara farkon wata, in yi nukusani 29 ka gama, in kuma ya cika ka yi haka nan. Amma idan ka fara ba ƙarshen wata ba, to dukkanin watannin 30 30 za ka yi musu. Ka fara 15 ga wata, to wani 15 ka yi wata ɗaya, wani 15 ka yi wata ɗaya, tunda baka fara cikin wata ba. Sannan wannan yana nuna Wato cewa shi kullum musulunci yana kwaɗayartawa ne zuwa ga me? Zuwa ga 'yanci da ciyarwa. Ku kalli kafara, sai aka buɗe ta da 'yantawa, aka rufe ta da me? Da ciyarwa. Dukkanin kafarorin da wadda take murattaba da mukhayyara, da wadda aka baka zaɓi ka yi kaza ko kaza ko kaza, da kuma aka ce kaza za ka yi, in baka da dama ka yi kaza. Shi sa kullum musulunci na kwatarwa zuwa ga me? Zuwa ga ciyarwa. Na'am.
باب ما جاء في الإيلاء. حدثنا الحسن بن قزعة البصري قال حدثنا مسلمة بن الأقمى قال حدثنا داود بن علي عن عامر عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: آلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسائه وحرم، فجعل الحرام حلالا وجعل في اليمين كفارة. قال: وفي الباب عن أنس وأبي موسى. قال أبو عيسى: حديث سلمة بن علقمة عن داود رواه علي بن مسهر وغيره عن داود عن الشعبي أن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا وليس
A'a, duba dai da kyau.
وفي الباب عن أنس وأبي موسى. قال: حديث مسلمة بن علقمة عن داود رواه علي بن مسهر وغيره عن داود عن الشعبي أن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا وليس فيه عن مسروق عن عائشة، وهذا أصح من حديث مسلمة بن علقمة. والإيلاء هو أن يحلف الرجل ألا يقرب امرأته 4 أشهر فأكثر. واختلف أهل العلم فيه إذا مضت 4 أشهر، فقال بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم: إذا مضت 4 أشهر يوقف، فإما أن يفيء وإما أن يطلق، وهو قول مالك بن أنس والشافعي وأحمد وإسحاق. وقال بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم: إذا مضت 4 أشهر ففيه طليقة بائنة، وهو قول سفيان الثوري وأهل الكوفة.
Ba ma ja fil ila, babin abin da ya zo na hukuncin ila'i. Ila'i shine malam ya fassara a ciki, yace huwa an yi halifar rajul Allah ya qaruba imra'atahu arba'ata ashhuran fa akthar. Kai rantsuwa cewa mata ta wanci ba zan ƙara kwance aure da ita ba tsawon wata 4 ko kuma 5 ko 6 ko sama da haka. Wannan shine ila'i. Wallazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'atu ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. قال حدثنا الحسن بن قزاعة. ما لا يكو حديثي daga Hasan bin Quza'a zuwa ga Masruq daga Aisha. Nana Aisha ce qalat, tace ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min nisa'ihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi matansa ila'i, wa harrama, sai ya haramta, faja'ala al-harama halala, sai manzon Allah ya sanya abin da yake wato haram halal. Eh, faja'ala al-harama halala, sai sanya abin da yake haram halal. Asali kamata a ce faja'ala harama a halala harama, ma'anarsa ɗaya. Me hukuncin wanda ya haramta abin da Allah ya haramta ya halatta? Wannan kafurci ne. Abin da Allah ya haramta ka halatta shi ko saɓanin haka. Amma nan abin da ake nufi, kai a karan kanka ka ce ba za ka yi ba. Akwai bambanci yanzu da in ce Ba na shan gwaiba, ni ba na ci kwata-kwata, na hana maka yana shan. Zon Allah yawa iyalinsa ila'i wata ɗaya, ya ce ba zan kusance ku ba har wata ɗaya, sai je tare masallaci. A ruwayan Muslim, itazala nisa'ahu shahara, ya nisanci iyalinsa wata ɗaya. Malik fi babi an Abi Musa, hadis Muslim bin Alqama an Dawud, rawahu Ali bin Musir wa ghayruhu an Dawud an Sha'abi. Anin nabi ya kamata ya kasance mursala, ba annan nabiyya ba, anin nabi mursala, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mursali kenan, ba su jingina shi zuwa ga Masruq zuwa ga Aisha ba. Shi yasa wancan zama da'ifi saboda an ce marfu'i ne. Malaci waqtalfa ahlul ilm fihi idza madat arba'atu ashhur. Malamai sun yi saɓani idan ka ce Zaidu ya ce mamatar shi ba zan kusance ki ba sai bayan wata 4, sai wata hudun suka yi, to me yanzu saki ya faru ko bai faru ba? Faƙala ba da haɗa himi, wasu malamai suka ce tun daga sahabbai da sauransu, idza madat arba'atu ashhurin yuqaf, da zaran wata 4 sun cika to sai a kira shi, wakilan shi da waliyanta sai a kira shi a ce wane wata 4 sun yi, fa in ma an yafi, ko dai shi kenan ya dawo ce to na janye, dama hora ta ne nake so in yi, wa in ma an yutalliq, ko kuma ya ce matan nan dai bana iya zama da ita, na yi me, na rabu da ita. Wa huwa qawl Malik bin Anas wa Shafi wa Ahmad wa Ishaq. Wannan manyan malamai ita ce fatawarsu cewa ko da wata 4 sun yi aure bai mi ba, bai mutu ba, sai an kira shi ko ya ci gaba da aure da ko ya mi, ko ya rabu da ita. Wa qala ba'du al-ilmi min ashabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim, waɗansu malamai suka ce sahabbai suka biyo bayan su, idza madat arba'atu ashhurin, idan watanni 4 suka wuce, fa hiya tatliqatun ba'ina, to wannan saki ne kuma ba'ini wanda ba mi ba kome. Ko qawlu Sufyan Thauri wa ahli Kufa, nace fato Sufyan Thauri da kuma malaman Kufa cewa da wata 4 sun yi to ba magana sai an kira shi, shikenan ta mi ta saku. Mafi yawan malamai suna akan fatawa ta farko cewa sai an kira shi ya bayyana mi saki ko rashin saki. Suka ce saboda Allah cewa mi fa in fa'u fa inna Allah ghafurun wa in azamu talaqa. Saka yanzu nan wannan fa'u ta aqib ce, fa'u ba'da intihai muddatu arba'ata ashhur, bayan wannan watannin hudun sun sai Allah ce to fa in fa'u kun fa in azamu talaqa, kenan yanzu cika su bai mi ba, bai sa auren ya rabu ba. To amma idan aka kira shi bayan cika wata 4 ya ce to ba lokaci zai yi shawara, aka sara shi kwana 3, sati 1, sati 2 bai ce kun ba, to alama ce ta me, ta cewa ya saki. Shi ila'i akwai abubuwa da yawa da ke sa mutum ya yi shi. A cikinsu akwai ladabtar da mace saboda ta gane amfanin miji kusa da ita, to sai a yi mata ila'i. Ila daga nan wurin za ta shiga hayyacinta, ba za ta shiga da abubuwan da take yi ba. A zamanin jahiliya, kamar da Abdullahi dan Abbas ya ce, a jahiliya ana yin ila'i ne sana wa sanatai ne, ila'i ake shekara 1 ko shekara 2. Amma da musulunci ya zo sai ga cewa shekara 1 da shekara 2 sun yi yawa, to sai aka yi mi, sai aka yi dividing into 6, aka cire ɗaya, aka yi jifa da 5, don dai kar a hana ma maza hanyar ladabtar da mata, sai aka tabbatar da shi. Kuma mutum ya yi da nufin ladabtarwa da islahi, ba don me, Ba don cutarwa ba. Na'am.
باب ما جاء في اللئان. حدثنا هناد قال حدثنا عبدة بن سليمان عن عبد الملك بن أبي سليمان عن سعيد بن جبير قال: سئلت عن المتلاعنين في إمارة مصعب بن زبير، أيفرق بينهما؟ فما دريت ما أقول، فقمت مكاني إلى منزل عبد الله بن عمر، استأذنت عليه فقيل لي: إنه قائل. فسمع كلامي فقال ابن جبير: ادخل، ما جاء بك إلا حاجة. قال: فدخلت فإذا هو مفترش برجعة رحل له، فقلت: يا أبا عبد الرحمن، المتلائنان أيفرق بينهما؟ فقال: سبحان الله، نعم، إن أول من سأل عن ذلك فلان بن فلان، أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، لو أن أحدنا رأى امرأته على فاحشة كيف يصنع؟ إن تكلم تكلم بأمر عظيم، وإن سكت سكت على أمر عظيم. قال: فسكت النبي صلى الله عليه وسلم فلم يجبه. فلما كان بعد ذلك أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن الذي سألتك عنه قد ابتليت به. فأنزل الله هذا الآيات التي في سورة النور: والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم حتى إلا أنفسهم.
إلا أنفسهم. وشهادة أحدهم أربع شهادات بالله. Ci gaba nan.
حتى ختم الآيات. فدعا الرجل فتلا الآيات عليه ووعظه وذكره وأخبره أن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة. فقال: لا والذي بعثك بالحق ما كذبت عليها. ثم سنى بالمرأة فوعظها وذكرها وأخبرها أن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة. فقالت: لا والذي بعثك بالحق ما صدق. قال: فبدأ بالرجل فشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين، والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ثم سنى بالمرأة فشهدت أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين، والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ثم فرق بينهما. قال: وفي الباب عن سهل بن سعد وابن عباس وابن مسعود وحذيفة رضي الله عنه. قال أبو عيسى: حديث ابن عمر حديث حسن صحيح، والعمل على هذا الحديث عند أهل العلم.
الحديث نبينا.
حدثنا قتيبة قال حدثنا مالك بن أنس عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: لعن رجل امرأته وفرق النبي صلى الله عليه وسلم بينهما وألحق الولد بالأم. قال: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم.
Ba ma ja a fil li'an, babin da zai magana akan li'ani. Li'ani shine wato a yi la'anceceniya tsakanin mata da miji, Allah ya tsare mu. Mai sababin shi shine tuhuma. Idan miji yana tuhumar matarsa cewa tana yin zina ko ta yi zina, to shi kenan wannan shi zai kawo wato a yi li'ani in har ya bayyanar. Idan ya ɓoye kawai ya rabu da ita ba tare da wani abu, shi kenan. Amma in ya ta zo da ciki ne yake gan cewa gaskiya wance cikin nan ba nawa ne ba, kaga suna gidan shi da aure, tana yadda ba ta yadda, to shine sai an zo wurin alkali ko shugaba an yi mi An yi wato li'ani. Abu Isa ce haddasna Hannadu, ya kawo hadisin har zuwa ga Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair ce su'iltu anil mutala'inaini fi imarati Mus'ab bin Zubair. A zamanin da Mus'ab bin Zubair yake khalifa, an tambaye ni dangane da wato li'ani, a yufarraqu bainahuma, mutala'inaini wanda suka yi li'ani za a raba su? Fama daraitu ma aqulu, yace bana da amsar da zan bayar. Faqumtu maqami ila manzil Abdullahi ibn Umar. Daga nan sai na tashi na je wato gidan Abdullahi dan Umar. Ista'azantu alaihi faqila li innahu qa'il. Sai na nemi cewa a yi mai sallama, a ce wani ne ya zo, Sa'id ne bin Jubair yake mai sallama. Sai aka ce man ai yana kailula, yana dan baccin nan na hutawa kafin azuhur ko kuma bayan azuhur. Fa sami'a kalami fa qala Ibn Jubair udkhul. To ashe Abdullahi dan Umar kwantawa ne bai bacci ba, sai ji magana, sai ce a ce da shi ya shigo. Ma ja baka illa hajatun, shi ai ba tunda kuka ga ya zo yanzu buƙata ke gare shi. Qala fa dakhaltu fa idha huwa muftarishun bi burdatin rahalin lahu. Ko na zo sai na same shi ya ki shingida ga wato wani abin da ake dora ma dabba, ma'ana dai abin da yake mutawadi, bai sa wata darduma babba ba, yar Dubai ko kaza ba. Faƙultu ya Aba Abdurrahman, ya ce ya kai baban Abdurrahman, a mutala ina ne a yi farruƙa bainahuma, ma'auratan da suka yi li'ani tsakaninsu shikenan za a raba auren? Faƙala subhanallah, na'am, ya ce sarki ya tafi ga Allah, ƙwarai kuwa. Inna awwala man sa'ala an zalika fulanun bin fulan. Farko wanda ya fara wannan tambaya shine wane dan wane. Nan saboda abin da za a faɗa baya da kyau sai ba faɗi sunansa ba, ka tarihin duniya ya tafi da sunansa. A tan nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah, ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, law anna ahadana ra'a imra'atahu ala fahishatin, da ɗayan mu zai ga matarsa wani yana yin zina da ita, kaifa yasna'u, ya zai? In takallama takallama bi amrin azimin, in ya zo ya yi magana to al'amari ya lalace, magana ta girma. Wa in sakata sakata ala amrin azimin, in kuma ya shuru sai bakin ci da sunu ya kashe shi, gaba kura baya sa yaƙi. Ƙala, sai mai ruwa ya ce fasakata nabi sallallahu alaihi wasallam falam yujibhu, sai manzon Allah ya shuru bai ce komai ba. Kar ka yi tsammanin wani lokaci har ya tashi manzon Allah bai bashi amsa ba. Falamma kana ba'da zalik, can bayan wani lokaci, atan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, yace innal ladzi sa'altuka anhu qad ibtulitu bihi. Yace manzon Allah, tambayan nan da na yi ma Allah ya jarabe ni da ita, kar Allah ya jarabe mu da wannan. Fa anzalallahu hadhihi al-ayat allati fi suratul Nur, sai Allah saukar da ayoyin da ke magana akan hukuncin kazafi a suratul Nur. Wallazina ramuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin wal khamisatu anna la'nata Allahi alaihi in kana min al-kadhibin. Ita ma mace aka jero mata nata, cewa waɗanda suke zargin matansu na aure cewa sun yi zina amma ba su da shaida, su ne kawai suka gani, ba su da wanda zai yi shaida, to lalle ne sai sun zai da shaidu guda nawa? Guda huɗu. Sannan kuma su hada da rantsuwa da tsinuwa cewa lalle abin da na faɗa gaskiya ne, in ba gaskiya ne ba sai ce tsino Allah tabbata a gare shi. Ita kuma ta zo ta kore, ta yi rantsuwa da shaida guda biyar, ta ce idan har abin da ya faɗa gaskiya ne to hushin Allah ya tabbata a gare ta. Allah ya tsare mu. Fada an rajul fatala al-ayat alaihi, sai manzo Allah ya kira mutumin ya karanta mai ayoyi, wa'annan ayoyi nami da Allah ya saukar. Wa wa'azahu wa zakkarahu, Manzon Allah ya mai wa'azi, ya tunatar da shi girman Allah da haɗarin abin da ke lahira in mutum ji baya da gaskiya. Wa akhbarahu, manzon Allah ya bashi labari, anna azabad duniya ahwan min azabil akhirah, cewa ka sani fa duk abin da za a yi ma a duniya na haddi na kaza mai sauƙi ne akan azaba ta lahira. Faƙala, sai manzon Allah, sai mutum ya ce la, ya ce wala manzon Allah, abin da na faɗa gaskiya ne, ba sharri ne mata ba. Wallazi ba'athaka bil haqqi ma kadhabtu alaiha, ya ce na rantsi da ubangiji ne aiko ka da gaskiya, ban mata ƙarya ba, wanda faɗa gaskiya ne. Summa sanna bil mar'at fa wa'adhaha wa dhakkaraha, sai manzo Allah ya kira matar, ya yi mata wa'azi, ya tunatar da ita girman Allah da azabar lahira. Wa akhbarha anna azabar duniya ahwan min azabil akhirah, shi mata azabar duniya mai sauƙi ce akan ta lahira. Fa qalat la, ta ce manzo Allah wallahi ƙarya yake, ba a yi ba. Wallazi ba saka bil haqqi ma sadaqa, ce wallahi ƙarya yake. Ana masu gaskiya guda biyu. Qala, sai mai ruwa ya ce fa ba da ar-rajulu fa shahida arba'a shahadatin billahi innahu lamina sariqin. Sai namiji ya fara ya ba da shaida guda huɗu, ya hada da rantsuwa cewa ya rantse da Allah shi ke da gaskiya. Wal khamisata anna la'natallahi alaihi in kana min al-kadhibin. Ya rufe da ta biyar, ya ce tsinuwar ubangiji ta tabbata a gare shi in ƙarya yake. Na'am. Sun masanna bil mar'at, sai manzo Allah ya kira matar. Fa shahidat arba'a shahadatin billahi innahu la min al-kadhibin. Ta yi shaida guda huɗu, ta hada da rantsuwa cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, menene ƙarya yake. Wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin. Tace hushin Allah ya tabbata a kanta in ƙarya take. Subhanallah. Thumma farraqa bainahuma, sai manzo Allah ya raba tsakaninsu, saboda ba sauran me, ba sauran aure. Li'ani shar'anta shi na da hikimomi da yawa. Duk wanda yake tuhuma matar shi ko ya gani da idonsa matar shi na zina da wani, hankalin shi zai kwanta da ita? Sai dai in shi ma abokin cin mushe ne ko? Eh, to sai in haka ne. To shi ya sanya. Sannan kuma zama da matar da take aron hannu ta hau shalda ta je wurin waɗansu mazan banza yana haifar da matsaloli da yawa. Na farko dai, bayan ta ci amanan mijinta, sannan za ta ɗauko haƙƙin wani ta ɗora mai, za ta sa mijin ya ciyar da shi, ya mai duk lalurori, alhali ba ɗansa ne ba. Za ta sanya ya gaje shi, alhali ba ɗansa ne ba. Za ta sanya yaron ya je ya aure waɗanda bai kamata ya aura ba, ko ya ƙi aure wanda bai kamata ya aura ba, saboda me? Duk wannan mummunan abin da ya faru. To shi yasa malamai suka ce shi yasa aka yi amfani da kalmar algadab wurin mace, domin ita abin ya fi tsanani gurinta, ya fi muni. Allah ya tsare mu. Malaka hadisin Qutayba, wato hadisin Abdullahi dan Umar, cewa qala la'ana rajul imra'atahu wa farqan sallallahu alaihi wasallam bainahuma. Wani mutum ya yi wato mala'ana, tsinenuwa, da shi da matar shi, manzo Allah ya raba tsakanin su. Wa alhaqal walada bil ummi, sai manzo Allah ce wannan dan naki ne ba nashi ne ba. Wannan hadisi mai kyau ne, ingantacce ke Albani ya inganta shi. Malaka wal amalu ala hadha inda ahlil ilmi, malamai suna aiki da wannan. Wannan farko, kullum ka daina yin ƙoƙarin yin tambayar da bata faru ba, domin Allah na iya jaraba ka da wannan abu. Lokacinmu ya tafi, amma a dunkule akwai abubuwan da suke haifar da mace ta riƙa bin maza bayan tana gidan mijinta. Abu na farko shine ƙarancin tarbiyya. Idan yarinya tun tana matashiya budurwa ba mata tarbiyya mai kyau ba, aka lalata ta a cikin unguwa, to ko da ta yi aure ba za su tsaya ga mijinta ba. Kaga wannan wajabcin mi A kula tarbiyyar 'ya'ya yadda ya kamata. Abu na biyu shine zurfafa alaƙa tsakanin waɗanda suke ne za su yi aure. Yadda muke buɗe abubuwa don wane yana son wanci, a ɗauki shekara 1, shekara 2, shekara 3 yana zuwa suna waya ana kaza, wannan shaƙuwar to takan haifar da in aka ƙaddaro bai aure ta ba, to sai aka cewa sun ci gaba da wannan alaƙa tana gidan aure. Abu na uku, auren dole. Auren dole yakan sa mace tana gidan mijinta a zahiri, amma kuma tana ina? Tana gidan waɗansu mazaje wanda take so ba wanda ba ta son ba. Shi auren dole abubuwa da yawa suke kawo shi. Akwai rashin fahimtar addini ga iyaye, akwai ƙauyanci da rashin wayewa ta rayuwa, sannan akwai son abin duniya. To suna cikin manyan abubuwan da ke kawo aiwa yarinya ko mace auren dole. Abu na huɗu, son abin duniya. Wani lokaci iyaye kwaɗai shi ke sa su yi auren dole. Ya zo neman ta, sun ci sun sha, kila ma ɗan sai musu fige ko fili, an ɗan kai umara, an kai hajji, an yi kaza, da tashi ba su za a riƙa mata muzurai. Ke so kike mu koma cikin bala'in da muke na talauci? To son abin duniya yana kawo abin da yake haifar da wato mace na gidan miji kuma tana neman maza. Abu na biyar shine rashin daidaituwa na jinsi. Kisa wanda muka karanta, wanda ya kusanci matar shi da rana cikin Ramadan, da kuma ma wanda ya kusance ta wanda ya ila'i ko, duk wannan yana nuna mana cewa rashin samun daidaituwa yana haifar da in ba a raba auren ba, to sai macen ta riƙa wato aron hannu tana yin fasikanci. Saka ko da akwai soyayya akwai komai, sai aka yi aure, sai aka fahimci cewa auren yaƙi daidaituwa, aka fahimci ba za su iya zama da juna ba saboda ɗabi'ar su ta jinshi ta sha bamban, to raba su shi ya fi zama alheri. Shi kuma abin da yake haifar da bambanci na jinsi abubuwa ne guda uku a taƙaice. Abu na farko shine auren jawara. Mata ku yi haƙuri, wanda sha daina auren jawarori ba. A abin da yasa galibi ita jawara ba lalle ba ne ta samu daidaito tsakaninta da wato mijin da ta aura. Shine galibi ya fi faruwa fiye da wajen budurwa. Abu na biyu shine auren mai ƙananan shekaru. Don Allah sa wani abu hannunka, kana ɗan shekara 60, 70, ka nemi yara 'yan shekara 18, 20, 25 ka aura. Lokacin da ƙarfinta zai zo, kai kuma kayan rauni, baka iya biya mata buƙata, sai ta riƙa neman direbanka ko mai gadinka ko abokinka ko wani, sai da baka iya biya mata buƙata. Ka wani ce to ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara kaza wa Aisha. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarfin jiki da ƙarfin auratayya ana ba shi mi ninki, saka kai ba za ka haɗa kanka da shi ba. Abu na uku na ƙarshe shine rashin zama kurum. Rashin zama kurum ma'ana kamata dinu to danu. In ka lalata 'ya'yan waɗansu, ka lalata matan waɗansu, to kai ma sai an yi da naka. Allah da sarki ya tsare mu daga wannan mummunan abun. Allah shi mu da zuriyar mu, san da kasan mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.